Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Boko, wanda yake zuwar muku a duk ranar Juma'a, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ayusha Ilyas, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji Malam Hanif da ya shigo ajin su Nina yana ta rarraba ido yana neman inda zai hango ta. Bai samu damar hango ta ba, can ya hango su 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 uku, sai ya kasa bambance ta a cikin 'yan uwanta. Don ya tabbatar da zargin nasa na cewa ita ce, bayan ya gama yi musu bayani sai ya yi pointing at Nina. Ta tashi don amsa masa tambaya. With courage ta tashi tsaye tana sauraron tambayar tashi. Da yake economics yake musu, ya tambaye ta, "What are the difference between speculative motives and precautionary motives?" Cikin gwanancewa da ɗimbin basira ta ba da amsar tambayar. Ai kam kan ta rufe baki 'yan aji sun ɗau tafi. Shi kanshi ta burge shi, take ba ta 5 marks bonus. Haka ya tambayi sauran student ɗin har aka zo kan Zuhura, ya tambaye ta, "What are the difference between demand and supply?" Ita ma ta ba da amsa daidai gwargwado. Duba agogon hannun shi ya yi daidai da cikar lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce class rep da assistant nashi shall follow him to his office. To fa, rigiji gabji, wata sabuwa in ji ɗan caca. Kabir, wanda aka fi sani da KB, shine class rep, Nina kuma assistant nashi. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Nina bata so hakan ba, don ko yau a farin ciki take na ganin cousins ɗinta. Allah Allah take ya gama, ta tashi su tafi. Sai ga wannan malamin zai jawo mata delay. Kebi ke mata magana ta zo su je, ta ce ya yi gaba, ga ta nan zuwa. A tare suka jera, Nina, Jidda, Masi, Ummi, Lola da Zuhura. Kallo ya koma sama, kowa kallon su yake cikin mamaki. Dama Nina ‘'yan uku ne. Isar su ƙofar ofis ɗin, suka ce za su jira ta a waje. Bata so hakan ba, da sallama suka shiga ita da Kebi. Ya yi daidai da juyowan shi yana waya, don haka bai ma san su waye ba. Ya dai musu alama da su zauna da hannu. Kammala wayan nashi ke da wuya, ya juyo don isar musu da saƙon. Ƙirjinsa ne ya harba tare da bugawa tamkar zuciyarsa za ta tsage. Sakamakon tozali da ya yi da Nina a gaban shi, tamkar a mafarki. Bai taɓa zaton ita ce assistant class rep ɗin ba. Na muryar shi ta fara rawa, tamkar wata mace mai akai da maza. Ganin girman shi zai zube na cewa da yi, ya sa ya tattaro hankalin shi guri guda. Ni kam Ayusha ina gefe ina kallon ikon Allah. Ya ɗora da cewa, makasudin kiran da na yi muku shine ina son zan ba da group assignment wanda zai zamo matsayin continuous assessment ɗinku. Help me divide the class into at least 10 groups. Here are the questions. Each group shall answer one question, not less than 10 pages, to be submitted and presented next week by group leader, same time and venue of today lectures. Kebi ya so ya ɗan nemi alfarmar Malam Hanif ya ƙara musu koda one week ne, amma kwarjininsa ya hana shi koda yin tari, balle kokawa. Nina cikin zazzaƙan muryarta ta ce, "Please sir, a taimaka a ƙara mana 1 or 2 weeks, za mu fi samun enough time na yi researching." Bai san lokacin da ya ce ba matsala ba. Kebi ya yi mamakin saurin amincewarsa, kasancewar Malam Hanif kaifi ɗaya ne, in ya faɗi magana baya canjawa. Ba tare da ya kalli Nina ba ya ce, "Za ku iya tafiya." Suka haɗa baki suka ce, "Thank you sir," tare da juyawa don su fice. Zuciyar Malam Hanif ce ta shiga yi mishi kai kawo tare da yi mishi gargaɗi da cewa wannan ita ce damar da zai fara ƙulla alaƙa da Nina. Kada kai missing using nata. Sai da ya daidaici Kebi ya fita, bai san lokacin da ya ce, "Assistant class rep." Tsayawa ta yi cak don jin mai zai ce. Jin bai furta komai ba ya sanya da mamaki ta juyo, tare da neman kujera ta zauna kamar ɗazu, jiki a sanyaye. Shi kwa Kebi ya fita. Shirin 'yan sakanni ne ya ratsa ofis ɗin. Ƙarshe ya yi ta maza ya tambaye ta, "What is your name?" Ta amsa da, "My name is Maryam Rano, amma an fi kirana da Nina." Ya ji daɗin sunan a ran shi, ya ƙara da cewa, "Ya karatu? Da fatan kina gane komai da komai."
Tambayar ta ɗaure mata kai, amma ba damar ta ƙi amsawa saboda malaminta ne. Sai kuma ya ce, "Kin min kama da wata student ɗina a ABU Zaria." Da mamaki ta ce, "Ban taɓa zuwa Zaria ba." Sai ya ce, "Ok, to kamanni ne." Kamar ya karɓi namba ɗinta, sai kuma ya fasa kada ta ranko shi da wuri. Ya ce, "You are free to go." Godiya ta mishi ta fice. Kebi mamakin ma ya tsaida Nina a ofishin bayan tare ya sallame su. Ɓangaren su Ummi Lolo sai side talk suke ita da Zuhura, zaton su zai koma gaskiya. Ai kuwa Nina na fitowa suka kalle ta tare da yi wa juna sigina suka kwashe da dariya, hakan ya baƙanta mata rai. Isowar ta gunsu ta ce, "Mai Jidda, mu tafi ko?" Tare da riƙo hannun Masi ta yi gaba. Sakaka Ummi Lola da Zuhura suka yi suna kallon su har suka ɓace musu. Zuhura ta kalli Ummi Lola ta ce, "Tabɗijan, lallai Nina ba ta da kirki, dan za ta rage mana hanya shine ta yi tafiyar da ta share mu." Zuhura ta ba ta amsa da, "Kin san mutuniyar tamu akwai saurin fushi, yanzu haka dariyar da ta ga mun yi ta zargi wani abu a ranta. In kuwa haka ne, to laifinmu ne don ta nuna mana ba ta son hakan tun jiya." A hanya kuwa Masi ke tuhumar Nina da cewa, "Sister, don mun zo shine za ki wulaƙanta friends ɗinki a gabansu? Hakan ba daɗi, is unfair. In ke aka yi ba za ki ji daɗi ba." Uffam bata ce mata ba har suka isa mota. Suka shiga. Jidda ce ta hango su Zuhura na ƙoƙarin hawa school bus, ta ce, "Nina, hango can." Duban gurin ta yi tare da ɗauke kai, ta tada motar da ta nufi gate. Mintuna 15 ya kai su gida. Har wannan lokacin ran Nina a ɓace yake, gani take mahaukaciya kawai suka maida ta. Zuwan Nina ofis ɗin shi ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don ji yake tamkar ta amince da karɓar soyayyar shi, a zuciyar shi yake rawa. Ashe a da bai san wace ita ba, a yau da ta zo ofis ɗin shi ya tabbatar da ta zarce zaton shi. A rayuwar shi yana son mace mai kyau, wadda komai za ta yi sai ta nuna ita mace ce, saɓanin yadda da yawa mata suke. Wata in tana magana kai ka rantse wani namijin ne. Kwanan hira suka yi tare da bawa juna labarin bayan saduwa, sai bayan sallar asuba sannan suka kwanta. Masi ce ta fara tashi, ganin 10 a.m. ya sa ta ɗala musu duka suka tashi firgigit. Jidda ta ce, "Lafiya?" Ta ce, "10 ta yi, baccin ya isa haka." Tsaki ta yi tare da mai da kai ta kwanta, haka ma Nina. Ganin ba su da niyyar tashi, ta nufi toilet ta yi wanka, ta shirya ta sami Mom a kicin da Asabe, housemaid, suna haɗa abincin breakfast, ta sa hannu suna hira har suka gama. Komawar ta ɗaki ke da wuya, ta tarar da su shame-shame a kwance, ba su da niyyar tashi, ai kuwa bata yunƙurin da su ba. Firij ta isa ta ɗauko ruwan Swan mai sanyi, mai sanyin tsiya, ta kyara wa kowacce a fuska. Habawa, sai ga su a zaune dingirgir. Ganin Masi ce suka yo kanta, ai kuwa ta zuba a guje ta nufi ƙofa suka rufa mata baya. Ɗakin Mom ta nufa, ganin ta a guje Mom ta ce, "Lafiya kike gudu?" Take ta ruƙunƙume Mom ɗin. Kafin ta rufe baki, ganin su Nina ta sun faɗo kamar daga sama, suna ƙoƙarin dukan Masi. Da ƙyar Momi ta ƙwace ta bayan sun doddoke ta. Mom ta ce, "Me haka? Ai wannan wasan jakai ne, ku ba ku san kun girma ba ne?" Jidda ta mayarwa da Mom abin da ya faru, nan ta baiwa Masi rashin gaskiya, tare da ja mata kunne kar ta sake. Kasancewar yau Saturday, tun ƙarfe 12 suka bar gida, kaya iri ɗaya suka sanya, tamkar taurari, sai walwali suke, kowa ya gansu ji yake da ma 'ya'yansa ne, haka suka zazzaga gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarshe suka yada zango gidan kakarsu, Yadikko. Ba su suka dawo gida ba sai magariba. Ba su suka dawo gida ba sai magariba. Washe gari ma haka suka fice, saɓanin jiya, yau zaga gari suka yi tare da ziyartar guraren shaƙatawa. Ƙarshe suka yi shopping suka nufo gida cikin jin daɗi. Dalilin da yasa suke son zuwa Kano kenan, Mom na sakar musu kuɗi su wataya. Yau take Monday, ƙarfe 9 suka shiga gate ɗin campus ɗin, sanye da abaya baƙaƙe, in ka hango su daga nesa sai ka ce Larabawa ne. Daidai Musa Abdullahi Auditorium ta yi fakin suka fito, nan kallo ya koma kansu. Fitowarsu ta yi daidai da isowar Malam Hanif cikin school. Wani daga cikin student ya aika ya kira mai Nina ta same shi a ofis ɗin shi. Cikin sakanni ɗalibin ya isar da saƙon malam ga Nina. Hakan ba ƙaramin harzuƙa zuciyarta ya yi ba. Haka suka nufi ofis ɗin shi. Isar su ke da wuya suka yi knocking, ya ba su izinin shiga. Sallama suka yi tare da shiga. Risinawa suka yi tare da cewa, "Good morning, sir." Ya amsa da "Morning." Ganin su baki ɗaya ya sanya shi jin ba daɗi. Ya ce, "Na kira ki don na karɓi phone number ɗinki, idan akwai wani information da nake son isarwa gare ku, zan yi ta hanyar yi miki text." Wani sanyi ta ji a ranta.
Dama fargabar ta kada zargin su Zuhura ya kasance gaskiya. Da farin cikinta ta bashi namba suka fito. Fitowar su ke da wuya ta yi dialing namba ɗin Zuhura. Ringing ɗaya ta ɗauka haɗe da sallama. Ta ce, "Kuna ina ne?" Zuhura ta amsa da, "Ina hanya, nan da 5 minutes zan iso." Ummi Lola ta kira ta ce, "Bestie, kin shigo ne?" Ta amsa da, "Already I am in the lecture hall." Katse wayar ta suka nufi hall ɗin. Front seat Ummi ta yi nasarar samar musu, don haka suka zauna. Sun yi lecture sun gama, saɓanin ranar Friday, yau sai biyar suka taho cikin farin ciki da zolayar juna. Kamar yadda Malam Hanif ya umarci Kebi da Nina su yi, sun yi. A kwana a tashi ba wuya, gobe ne ta kama Talata, ranar da za a yi presentation. Nina na ɗaya daga cikin group leaders da za su yi presentation ɗin. Ƙarfe 2 na rana, hall ya cika maƙil, har waɗanda ma ba sa zuwa lectures ɗin yau sun zo saboda presentation. 2 na bugawa ya shigo ajin, sanye da fararen kaya da baƙin specs a fuskar shi, kai ka ce wani Balarabe ne na usuli. Baƙin gashin kansa ya kwanta sai ƙyalli yake yi. Take aji ya yi tsit, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Group A ya kira, suka fito jiki a sanyaye suka tsaya a gaban class. Maimakon ya yi kamar yadda ya tsara, sai ya ce, "Ni ne zan zaɓi wanda zai presenting paper ɗin." Zare idanuwa suka yi cike da mamaki. Nan ya yi pointing at wani guy, sai group leader ɗin ya ce, "Sir, ni ne group leader ai." A harzuƙe Malam Hanif ya ce, "Kai za ka gaya min abin da ya dace, ko ni ne zan yi deciding?" Nan ɗalibin ya yi shiru, wanda ya zaɓa ne ya fito gaban stage, shi kuma malam ya matsa gefe. Murya a sarƙe ya yi bayani daidai iyawar shi, da ya zo full stop sai ya dakatar da shi, ya sake pointing at wani member ɗin, sai ya ba sauran members na class dama su yi musu tambayoyi, da an jefo question sai ya zaɓi wanda zai amsa. A haka har ya gama da su ya ba su 10 marks out of 20. Haka ya yi ta kiran groups groups har aka zo kan group H, wanda yake shine na su Nina. Nina ya zaɓa ta yi presentation. With courage ta fito ta fara sharhi, kan ya farga har ta kammala. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba, yadda take pronouncing word tare da amfani da vocabulary daidai da 'yan class sai da suka tafa mata, ji kake rap rap rap. An yi musu tambayoyi kamar sauran groups ɗin, Nina ce ta amsa most of the questions ɗin. A ransa ya ce, "No wonder babyn nan take burge ni, ashe yadda take beautiful haka take brilliant." Abin da ya ƙara ruɗa shi, charisma ɗinta, ta ƙara samun matsuguni na musamman a zuciyar shi. Group ɗin su Nina sun fi kowane group samun marks. Su ke da 18 yayin da na su Kebi yake da 17. A wannan presentation ɗin, Nina ta yi suna a class ɗinsu, ba ma ga 'yan department ɗinsu ba, har faculty ɗinsu, wato social management science. Kowa so yake ya yi mu'amala da ita, guys kuwa sun fara rushing a kanta, kowa na miƙo ƙoƙon barar shi. Kullum Malam Hanif sai ya kira lambar Nina, amma in ta ɗauka sai ya ƙi magana. Haka za ta ƙaraci sallamar ta ko hello ba amsa, har ta gaji ta ajiye. Da abin ya ishe ta, sai ta yi saving number ɗin, ko an kira ba ta ansawa. Hakan ba ƙaramin ɗagawa Hanif hankali ya yi ba, ya tsiri tura mata lovely text message. Ranar da ta fara gani dariya ta yi ta ce, "Allah sarki, yanzu fa wataƙila wani ne zai tura wa budurwar shi ya yi missing number ta faɗo number ta." Hakan ya sa ta yi sending message ɗin back. Amma sai ta ga wani sweet text ɗin da ya ƙara shigowa, nan ta tabbatar da gangan ake turowa, wasa farin girki. Tun ana yi mata text ɗin sau ɗaya a rana, har ta kai ga ya kai sau biyu ya koma sau uku. Abun na matuƙar damunta. In ta kira namba ɗin kuma sai a ɗauka a yi shiru. Ƙarshe ta yi deciding tura mai saƙon text. Don Allah ko ma waye ya bar turo mata text. Ba ta so, in ba haka ba za ta yi blocking number ɗin, amma ba ta canza zani ba. Ranar nan tana kwance a lafiyayyen gadonta, gefenta mug ɗin tea ne, take jira ya yi sanyi ta kurɓe abinta. Misalin 7:30 ta ji phone ɗinta na ringing, na kamar ba za ta ɗaga ba, namba ta gani wanda ba ta sani ba. Ta yi answering. A ɗaya barin cikin husky voice ɗin shi ya yi mata sallama. Wow! Jin daddaɗan murya ya sanya ta lumshe ido tare da amsawa. Ya tambaye ta ya weekend. Ta ba shi amsa da lafiya. Katse mai hanzari ta ta hanyar tambayar shi, "Please, da wa nake magana?" A ɗaya barin ya ce, "Hanif." Ta ce, "Oho, sir, barka da dare." Ya ƙara amsa da lafiya lau. Ya ƙara da cewa, "Ga namba na, inda akwai wani announcement da nake so zan sanar da ke. Haka zalika inda complaint, you can contact me through this number." Ta amsa da "Okay sir." Nan suka yi sallama ya ajiye wayar. Daɗi kashe shi, ji yake tamkar ta yi accepting request ɗin shi. Ta.
Ta gama. A wannan dare ya yi kwanan farin ciki. Tun da Hanif ya kira ta, sai ya zamto kullum sai ya kira ta da daddare don su gaisa. Ita kam ta ga babu dalilin da zai dinga damunta da waya da sunan gaisawa, sai dai inda wata a ƙasa. A daidai wannan yanayin ne Daddy ya dawo. Murna gun Nina ba a magana, kasancewar ita ta ma fi sakewa ta ci karenta babu babbaka idan Dad na gida. Misalin 12 ya duro ƙasar, direba ne da 'yar lele, Daddy Speed, suka je ɗauko shi. Ai kuwa tana hango shi ta tafi a guje ta yi hugging ɗin shi, tana, "Oyoyo Daddy na, na yi missing ɗinka." Shi ma cikin farin ciki ya ce, "Mama na, ni ma na yi kewarki sosai." Riƙo hannunta ya suna tafe tana zuba mai surutu, kai ka ce wata teenager. Kowa kallon su yake, da masu yabawa da masu Allah wadai da wannan sara ta Yahudu. Direban shi biye da su a baya ɗauke da jakunkunan Daddy. Isar su gida suka tarar da Mommy an ci gayu, ta sanya wasu haɗaɗɗun English wears, riga da skirt, kai ka ce wata budurwa. Ta ɗame, an gyara gashi, an yi packing ɗin shi a tsakiya, kai ka ce bata wuce shekara 22 ba. Sallamar mijin nata da ɗiyar tata ya sa ta tafi da murna ta yi hugging nashi kamar yadda ɗiyar shi ta yi mishi. Cikin zolaya ya ce, "Daughter, kalli mom naki, ta yi kyau irin wannan ɗaukan wanka haka." Nina ta ce, "Daddy, ai kai aka ma, just to make you happy." Ɗaki ya shiga, ya yi wanka, sannan ya fito ya ci abinci. Nina an samu guri sai zuba ake. Jakarsa ya umarce ta ta ɗauko mishi, ya ce ta buɗe, ai kuwa English wears ne ya sayo musu. Ita nata masu wando ne, yayin da na mom masu skirt. Sai murna take, ga sweet da chocolate da cookies iri-iri, ta buɗe wannan, ta ɗanɗana wannan, ta buɗe wancan. Cikin shagwaɓa ta ce, "Dad, ka yi ma mom magana, tun da ka tafi ta ƙi bari na na sanya ƙananun kaya na je school, wai lallai sai manyan kaya." Mom ya kalla ya ce, "Wifey, ki bar takura mata mana, ina sayo mata don ta sanya, har nawa yarinyar take da za a hana ta sawa?" Mom dai ta yi shiru bata ce komai ba. A daidai wannan lokacin phone ɗin Nina ta yi ringing, number Hanif ta gani, sai ta share. Mom na lura da ita, ta ce, "Don me yasa za a kira ki ba za ki ɗaga ba? Wato kin fara kura samari ko?" Zaro daradaran idanuwanta ta tare da cewa, "Wallahi Mom, ba saurayina ba ne, lecturer ɗinmu ne, maybe message zai gaya min na gaya wa 'yan ajinmu." Nan take ran Mommy ya ƙara ɓaci. "Me ya haɗa ki da lecturer? Abin da muka tura ki makaranta ki yi kenan? Duk yawan 'yan ajin sai ke zai karɓi namba ɗinki ya ce zai dinga kira? To tun da take-taken ki kenan, aure za a yi miki mu huta." Nan idanuwanta suka yi ƙwalƙwal tare da zubar da hawaye ta ce, "Wallahi Mom, ba saurayina ba ne, kuma ni gaskiya ba na son aure." Hawaye shaɓe-shaɓe a fuskanta tana roƙon Mom. Dad dai bai sa musu baki ba, sai yanzu ya ce, "Mama na, abin da nake so da ke, ki mai da hankalinki akan karatunki. Karatun da kike shine kaɗai abin da zan mutu na bar miki da za ki ji daɗinsa. Duk yawan dukiyar nan da zan bar miki mai ƙarewa ce. Kin ga ke kaɗai gare ni, shi yasa nake da burin na ga kin zama professor." Murmushi ta yi tare da cewa, "Insha Allahu Dad, zan zama mai cika burinka a kowane hali." Ya ƙara da cewa, "Ni a burina ma ban so kika dawo Najeriya ba, na so a London zaki hattama, amma just to please your mom yasa na bi shawararta." Shafa kanta yayi yana goge mata hawayen ya ce, "Yauwa mama na, shi yasa nake alfahari da ke a kullum."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.